Ma akan ka kai Auwalu.
Ni kuma?
Ban kasance mahaifiyarka ba, sai dai mariƙiyarka. Kuma hakan da na yi, na yi ne domin ba na haihuwa, kuma na yi shi ne domin Allah. Yanzu kuwa dole ne, tunda babanku har ya min irin wannan abun, bai ga alkhairin da na yi masa ba, zai saka min da kishiya, ba zai taɓa yiwuwa in je da kai gidan mahaifina ba.
Amma ya kamata a ce kin bani zaɓi, na bi ki ko kuma na tsaya a nan gurin.
Na yi haka ne don dole, saboda idan na kalle ka zan dinga tuna abin da mahaifinka ya saka min da shi. Na haka na tafi, sai an jima.
To Awwalu, tun kawo da uwai wani ya ƙare. Ba irin abubuwan da kai mana a cikin gidan nan ba, saboda kana takama mahaifiyarka na cikin gidan. A sha ba mahaifiyarka ba ce, gaskiya ta yalinta.
Yanzu dai abin da dai ya dace shine mu je muna uba ɗaya mu nemi abin da za mu tallafa a kanmu, domin shine mafita a gare mu.
Ni ba je ne yana wani.
Na ma ni ma ina da shiri na.
To ai shikenan, hakan ma matsala ce.
Za ki ji an ce ruwa yana maganin dauɗa, sai gashi wannan bai yi ba. Da zarar babu sabulu. Yanzu zaman gida ya kama ki har sai an ɗaura min aure da mijinki sannan za ki samu damar komawa.
Haba, Hauwa, ke wai wani irin yarinta ne ke damin ki? Me yasa ba za ki daina halin ƙuruciyan nan da kike yi ba? Haba da Allah, irin wannan magana da kike faɗa da ai daga jin shi an san harkar yarinta ne. Da Allah ki canza tunani.
Shi yasa na yi amfani da ƙurciyata na jefa ki cikin masifa da bala'i. Ke kuma baki yi amfani da girman ki ba lokacin da kika kasa tausaya min halin da na shiga ciki. Saboda haka yanzu idan ma baki yi anniya ba, wallahi azim ina ga ba za ki koma gidan mijinki ba.
Yawwa, ina so ki sani, na ga kin je gidanmu ke kaɗai kin kuma koma ɗan sanda, to wallahi idan na sake ganin ki sai ne mummunan ɓata miki.
To amma ka sani na yi duk wani shiri domin cin magaci. Sai ka yi da na sanin abin da kai min da ba kai min ba.
Ni kike gaya haka?
Kai ɗin banza na faɗa maka, kai har kana da bakin da zaka zo ka tare ka gaya min magana?
Allah ya sa tsotsai ya ƙara mai da ke gidanmu ki ga abin da zan yi miki.
Tunanin 'yan iska. Za ku ga abin da zai faru ne.
Baba, daman wata magana ce na zo da ita wacce ban taɓa jin irin ta ba wallahi.
To,
Wai mahaifiyata, ashe ba ita ce mahaifiyata ba, mariƙiyata ce.
To in ban da kai, me wani abu baka taɓa jin irin ta ba cikin al'amari? Me abu mamaki a ciki? Dan yanzu ita wannan da kake tunanin mahaifiyarka ce, an ce maka ba mahaifiyarka ba ce, mariƙiyarka ce, to me abu mamaki a ciki? Ai haka rayuwa take. Rayuwa dama haka take dama. Saboda haka shi ɗan adam tun daga lokacin da aka ce Allah ya ka fito kai wannan ya aka ce Allah ya raya. To kuma dama gwagwarmaya irin jarabawa kala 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 ka dinga zuwa da shi kenan. Ai wannan jarabawar rayuwa ce.
Yanzu Abba, ina nan ga mahaifiyata?
Ni yanzu ba zan iya ce maka inda mahaifiyarka take ba, saboda kaga mun jima da rabuwa. Amma ka tambayi ta murke ta ka jummai. Ita ta ce ta taɓa ganin ta a wani ƙauye. To kaga sai ta gaya maka ƙauyen, kai kuma in ka je sai ka tsora daga ta tsaya sai ka bincike. Da ka girma.
To ai ni yanzu ranar da zamu rabu, ranar da kace mu tafi. Haka ta ce na kama gabana, ita ma ta kama gabanta, yanzu ban san inda ta yi yanzu.
To in ban da kai, ba fa daga sama ta faɗo ba, ba kuma jeho min ita kai ba. Zuwa ne fa gidansu gaban iyayenta na neme ta na aure ta. Saboda haka ai tunda da iyayenta da gidansu, ka je gidan ka tambaya, in ba ta nan a ce maka tana waje kaza. Idan ka je sai ka tambaye ta dan Allah ta gaya maka ƙauyen ta ga mahaifiyarta, ka za ka je ka neman uwarka.
Yanzu ina zan ganta ba?
Duk yanzu ka ɓata min lokacin duk bayanin da na jima ina yi, so kake koma baya? Ka je ka samu, na ce ka je ka samu rigarka. Ka tambaye ta gaya maka ƙauyen, in ka je ƙauyen sai ka ɗora idan.
Ahmad, abin nan yana ɗaure mun kai. Kaga jiya da na je wurin Zara zance, shine take bani labarin wai mamanta wannan mariƙiyar ta wai ta hana wai magana auren mu mata ma kashe ta gaba ɗaya. Wai yarinya nan wai talla za ta yi mata, ba ma magana auren mu yanzu.
Talla?
Wallahi Allah, ni abin ya bani mamaki, abin ya ɗaure mun kai sosai wallahi.
Talla?
Wallahi wai talla.
Kai Kabir, watakan abin nan yana bani mamaki na rayuwar nan.
Ai ba ma wannan ba, Ahmad, abin da zai ƙara ɓata maka rai ma. Wai ta magana karatun yarinyar nan fa wai ta kashe ta ba. Ba magana karatu ba wannan, kawai talla yarinya za ta yi mata.
Akwai wasu abubuwa da suke ɗaure min kai a rayuwar nan, Kabiru. Ka san maƙotana? Eh, nan maƙotan mu gidan Alhaji Wada?
Ke gidan sa wali kenan.
Yauwa.
To gabaki ɗaya rayuwa dai ta ci kurkuɗe ta caɓe. Ni wani ɗan kes ma nake ji sama-sama su ma a cikin gidan.
Da me kenan?
Dai ina ɗan jin su ne dai sama-sama haka. To dai mu bar wannan magana. Mu da kan maganar Zara sai mu ga can magana. Nake ganin Kabiru, idan da dama tun yanzu ai wata kan hanci ka nemi magabatan ka su je su samu mahaifin yarinyar nan a gama magana.
Wallahi shi yasa nake son shawara da kai Ahmad. Kana mugun birki. Ani da gaba ɗaya kaina ya kulle. Zan yi ƙoƙarin haka.
Saboda in ba haka ba gabaki ɗaya sai ta rusa lamarin.
Na ga alama. Dan a yanda na ga Zara ta fito jiya, gaskiya abin ya tsorata ni sosai. Tabbas. Kuma abin ya bani mamaki saboda da ba haka take ba.
Gaskiya ni ma abin ya razana ni.
Wallahi Allah.
Ya ban mamaki.
Shikenan. Za mu yi ƙoƙarin hakan. Yanzu mu je, na ga lokacin wannan yayi.
To shikenan.
Hauwa, dan Allah ina roƙon ki ki janye wannan auren na mahaifinmu da zaki yi. Domin idan kika auri mahaifinmu tamkar cin mutunci ne a gare mu gaba ɗaya.
Sani kenan. Yanzu kenan kuka yi nadama. Kun manta cin mutuncin da kuka yi min a baya. Babu wanda ban ji na tunkara ba, maganar da kowannen ku yake faɗa min daban, ba irin wulakancin da ba ku yi min ba. So ina so in sanar da ka cewa babu abin da zai hana ni yin abin da na yi niyya. Kwara ma ka je ka sanar da ɗan uwanka cewa a shirye nake da in muku duk abin da na ga dama. Ina ga lokaci na ne fa yanzu yayi da zan rama abin da kuka yi min a baya ba.
Haka ma kika ce?
Haka na ce.
To shikenan, mu zuwa mu gani idan kina ganin zaki kai wa gaci.
Ni kuma ina mai tabbatar muku billahi allazi la ilaha illa huwa asirin ku duk sai ya tonu, kuma babu abin da ya isa ya hana wannan kudurin nawa da na yi niyya banda Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi sai na tona muku asiri a idon duniya.
Ni ko zan yi maganin ki.
Wallahi na fi ƙarfin ku.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, waye? Wannan buga ƙofa sai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka daɗe. Lafiya.
Yaran gidan nan muke nema guda uku. Ka kai su ko mu zo mu tafi da kai.
To ranka daɗe, dama ana haka, mai ciwo daban, mai shan magani daban. Kaga a taƙaice ne. Wallahi ba ta kwana gidan nan. Wallahi eh haka haka ba ta kwana gidan nan wallahi.
Idan ka ki kawo su za mu zo mu tafi da kai, babu wanda doka ta ƙyale.
To shikenan, shikenan, shikenan. Zan yi ƙoƙarin kawo su, amma da Allah ai ahuwa.
Ba wata afuwa, mu dai mun gaya maka.
Eh, to nan
Nutsu.
Na ji.
Nutsu mana.
To a nan nake.
Ka san a gaban suwa kake.
Ina gani. Ai na shi za a yi. Ai ana nake. Eh, ana nake yi. Eh.
Ko ba ka yadda ba ne?
Ana nake ranka daɗe. Ana nake. Eh, ana nake.
Ko sai na binciko ka.
Za a kawo su, za a kawo su. Eh, ku haƙuri. Eh, ku haƙuri.
To da har ya ba da wannan abun, za mu yi ma afuwa, amma in har ka kawo su.
Masha Allah.
In kuma baka kawo su ba in muka dawo, to ka san abin da zai faru da kai.
To shikenan.
Ko baka yadda ba ne?
Okay sir.
Na yadda, na yadda. Eh, na yadda, na yadda. Insha Allah. Oh Allah. Oh Allah. Allah. To ni wa'annan yaran anya nawa ne kuwa? Anya yaran nawa ne kuwa? To billahi allazi la ilaha illa inda ba ku samu ba. To wallahi kawai zan tafi. Zan tafi can Iware. Kon tafi Malam Audu, kon tafi Wura Sambe, kon tafi Lamwadu, ko kuma tafiya ko kuma tafi Liri. Wallahi jan buya. Wallahi tallahi. Inna lillahi. Kai ko tafi Mayara ne o. Hai! Ina zuwa dai, wallahi ba zan kwana gidan nan ba. Wannan bakin da ya riƙe wannan bindigar a hannu babu Allah a ransa. Babu Allah a ransa, ko murmushi ba yi. Sai ka ce kai ba mala'ika ba. Kai dariya, sai kai murmushi. Wallahi. Ciki na ruɗe, wani shiga ban ɗaki tukunna.
Kariya lalaka dadadi. Particularly. Mun ga kina ta fama da 'ya'yan malam ɗin nan. Shi yasa suke ta cika miki baki.
To yanzu boka me abin yi?
Abin da aka yi jiya don gyaran shekaran jiya, shi za a yau don gyaran gobe.
Shikenan.
Duk abin da aka gindaya ma mutum inda yana biyan buƙata, ai dole ya bi. Ba damuwa.
Shikenan, an gama. Yanzu ko buƙata ta biya. Domin su dama haka suke so. Kin ga ɗan subura. Kin ga ɗan suburbure yana munna. Tashi ki shiga.
Kai, to yanzu in kin tafi sai yaushe?
Ina jin jibi ma za ki iya gani na insha Allah.
Gaskiya na ji daɗin zuwanki sosai wallahi, wannan zumunci da kika yi wallahi na ji daɗi yau hankali na kwance wallahi na ji daɗin wannan wuni.
Allah.
Allah.
Kika ji daɗi ko na ji daɗi? Yau raina fes zan kwana. Ba a cewa komai.
To Allah Ubangiji ya ƙara danƙon zumunci.
To amin ya Allah. Amin, raina tas.
Na ji daɗi, Allah saka da
To amin, Allah ƙara mana zumunci.
Ina yini?
Ina yini? Ina gajiya?
‘Yan da kin fito? Kin ci abinci kam? A'a. Maza shiga ki ci abinci, ba san kina zama da yunwa. Kin ji ko? Je ki ci abinci. Ɗan albarka, Allah miki albarka.
Ki wace ce wannan?
Ayya, ɗiyan marganya Fatima ce wallahi.
Ita ce.
Wallahi ita ce. Kin ga ta girma da yawa ne?
To ni ban shaida ta ba.
Ta ɗabi'a yarinya wallahi.
Ke riƙe da ita ne?
To ni ke riƙe da ita. Wa zai riƙe ta? Gidan fa ubanta ne fa.
Ko? Gaskiya ne. Kin gane abin da zan gaya miki? Ki canja mata fuska maza. Don zaman nan da ita gaba za ta haifa miki matsala fa ba karama ba.
Kin ji Ladidi, to wa zai riƙe ta in ba ni ba?
Ƙawata kenan. Ba ki gane ba dai kenan ko? Shawara ce na baki idan kin ɗauka. Idan baki ɗauka ba to da kanki gaba ma za ki nemo ni. Amma in kin ji to ni dai
Kuma maganar ki haka ne fa.
Ki canja mata zama, ki canja fuska. In ta ga ba fuska, ta san ita ma inda te. Amma zama ke da ita ba zai yiwu ba.
To yanzu in kin da Allah.
Saboda za ta fi ƙarfin ki ne gaba. Sai irin kala abin da ki gani cikin gidan nan.
Haka za a yi. Ai ƙauna gode. Yanzu jibi in Allah ya kai mu idan kika dawo, sai mu zauna sai a san yadda za a bullo mu abu.
To, shikenan. Haka ne. Allah ya kai mu jibi.
Amin Ladidi. Na gode, na gode Ladidi. Na gode. To a gaida yara. To sai an jima.
Wato ke Hauwa kin zama masifar duniya. Duk wanda ya haɗu da ke ba lallai a ranar ya samu abin da yake so ba. Ke dai kenan kin zama tauraruwa mai wutsiya ga baki ɗayan ki, ganin ki ba alkhairi ba.
Wallahi ba yanda za ku yi da ni. Ku ba ku yi mamakin abin da kuka min ba sai wanda nake muku a yanzu. Ba ma ku fara ganin komai ba.
Ke munafuka, yar cin amana wacce ba ta ganin na gaba da ita. Na rantse da Allah in baki wasa ba sai na sabota ki.
Awalu, ka je ka nemi tarihi na. Idan kana so, da ka sani da baka yi yawo da wannan matar ba. Idan kana da buƙata, ka je ka nema.
Duk iyakar sharrinki a tafin hannun mu yake.
Ƙwarai kuwa.
Tafin hannun mutum ɗaya wallahi ba zai ɗauke ni ba sai an yi kama kama.
Wai ke wace irin jaka ce ne mara tunani?
Isan da na yi a jaka shi yasa jaki ya ce zai aure ni. Wai kai me yasa baka ganin girman na gaba da kai? Ni ba matar da mahaifinka zai aura ba ce, me yasa baka da tarbiyya? Me yasa ba a koya? Me yasa ki koya mai tarbiyya ba ne ba? Ni ba matsayin mahaifiyarka nake. Ka fitina.
Ke zato ma kike yi zaki shiga gidan nan? To ki cire a ranki yarinya, kin yi karanta.
Wallahi bata isa ba.
Sosai. Yanzu ma a ciki nake, don ko a yau na ga dama sai na kwana a cikin gidan. Ina ɗauke da cikin ɗan gidan, ai kamar 'yar gidan ce ni.
Wannan aikin naki kin ga za a sai kare.
To.
Za a sai kura.
To.
Ina biri mai jin baya.
Ta yaya zan ji kunyar abin da Allah subhanahu wataala ya halatta shi?
Idan kana so mu zauna lafiya ni da kai, dan arzikin nan da maza ke yi ka je ka nema.
Tun safe malam suke ganawa da manyan aljanun Afirka.
Wa'annan ku kuke jawo masu cosmetic asara.
A wannan gidan zaki fara cinye bona.
Jahannama tana da ragama guda 70,000 a cikinta.
Ni wallahi yunwa nake ji.
Da Allah ɗauko cokali ki ringa tsakura ta ki ci. Sai dai Allah ya jarabce ni da bala'i da masifa na talauci.
Dukkan na lallaba yaron nan malam ya barci.
Kawu, duk inda ka ji yanzu a cikin matsala ake.
Ba fa lalle ba ne ta sake ba mu bashin nan.
Zance fa ake na abin da za a samu a sa a baki, amma kina zancen hoda.
To ai shinkafa ita kuke take wahalar da ku.
Kwanan masara, kwanan masaran me?
Malam Tanko, idan na taimaka maka ni kuma cutuwa zan.
To uwata ce ke zan miki wata ta'aziyya.
Al'umma suna buƙatar taimako, taimako kuma ba na wasa ba.
Shinkafar da hajji ne ake mata a wannan zamanin.
Ga ki haƙuri, inda na gama zan siya miki kayan kwalliya.
Ka ga alamun wasa a fuskata ne?
Har sai na zauna ka girma tukunna zaka siya min kayan kwalliya ina haka?
Gidan malam mai ɓauna nake tambaya.
Da miliyan 5 ɗin nan za ka samu wacce ta fita.
Ka ba mu ita nawa.
Yana shiru. Me za ka ce min? Duk abin da zai fito daga bakinka yanzu ƙarya ne.
Za a kawo ci ɗin ne?
Kuɗin adaidaita ma in ba ni da shi sai ki ce in taho za ki biya.
Haba malam, ya ka ce ba ɗan gari ba. Wallahi ka taro masifa.
Idan kina son ma wanda duk ya raɓi kujerar ya mutu, ki fi gaya mu.
Babu komai, akwai Allah. Allah shi ya san yadda zai yi da mu. La hawla wala quwwata illa billah.
Warware abin da yake so shi ya fi komai daɗi, yin hakan za ya zama cikar buri.
A warware abin da yake so shi ya fi komai daɗi, yin hakan za ya zama cikar buri.
So ba a samu a sauƙi mi nazari, aka ba a sai da soko bisa kan sari. Ban san raina na bai waɗiya ta gari, na kwanda cewa za ta riƙen sirri. Mun dace mun kauce dukkanin sharrin magauta, a raba mu ni da ke zan sosoce a barware haƙƙinsa.
Sa'a ta fi son makoyin ladabi, tarbiya babba. Kai na zaɓa da kai na amince, ɗan saurayi ba sabon ba. Wacce sosai ya sa ta so kai ta gidi ai ba ta ki gani ba. Na wane ne kaɗai kuma ni mata ka cika gane inda na dosa.
A warware abin da yake so shi ya fi komai daɗi, yin hakan za ya zama cikar buri.
A warware abin da yake so shi ya fi komai daɗi, yin hakan za ya zama cikar buri.
A cikin idanki na gane kin ɗauke ni kin mai da ni wani jigo, albishir ɗin da ne miki bani babu yi miki hannun agogo. Lokaci guda san ki ya kama ni sai jin sanin ya dirgo, sai da ke zana rayu yar makaranta wacce babu makusa. Ha.
Shimfiɗa ta sunan ya ma kai zaunawa, karatun so biyan ne ɗaukewa, majnun zautuwar su ne afkawa, a kanka ko an kira ban juyowa. Kai ni ce,
ni ke ce, da salon mu ake kwatance.
Ko Laila Majanun sai sun kauce, mu zarce gagara gasa.
Sunana Maimuna Musa Abdullahi, wacce kuka fi sani da Sabuwar Safara'u a cikin shirin Kwana 90.
Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin ba ku nishaɗi da ƙayatarwa. Na gode.
Wai shin Safara'u, me ya burge ki kika shiga shirin wasan Hausa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Ahmad Adam, wacce aka fi sani da Fati Zinariya. Ina ma abotan kallon YouTube? Ku yi maza maza ku garzaya YouTube ɗinmu mai suna DZ Hausa TV don kallon sabon fim ɗinmu mai suna Matafiya. Kada ku bari ya baku labari, domin fim ɗin ya bada gudunmawa mai kyau ta kowane ɓangare. Masoya, mun gode sosai, muna muku fatan alkhairi.